Tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, ya ce malam, tare da falalar zikiri daga Qur'ani da hadisi, mafi girma zikiri shine la ilaha illallah, kuma shine mafi girma a rassan imani. Kai akwai hadisin da yake nuna cewa mai yawan ambato, mai yawan ambaton Allah zai kai ga mala'iku sun gaisa da shi hannu da hannu a kan gadansa ko a kan hanya, kai da sauran darajoji wanda babu lokacin da zan rubuta su ana. To malam, amma mai yasa wahabiyawa in an faɗi hailala suke guduwa ba sa so? Haka kuma akwai hadisin da ya nuna cewa in ka ambaci Allah a zuciyarka, shi ma zai ambace ka a zuciyarsa. Idan ka ambace shi a cikin taron jama'a, sai ya ambace ka a cikin taron mala'iku. To kaga masu wazifa su ne suke ambaton Allah a cikin mutane da yawa, kuma suke tsarkake shi safe da yamma. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya kuma ya saka mai da alheri daga ilimin da muke kwankwada daga gare shi. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lalle tabbas kamar yadda dan uwa mai tambaya yi bayani cewa zikiri yana da falala, lalle zikiri abu ne mai falala, abu ne mai daraja, abu ne mai kima. Har ma Ibn Qayyim cikin littafinsa na Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ambaci matakai, matsayoyi na masu zikiri sama da ainihin matsayoyi ko matakai guda 10. Ina fata muna ganewa, da suke nuni akan falalan masu zikiri da kuma ainihin kima su, ko kace guda 10. Mun gane da kyau? To sannan kuma cewa da kai in mutum yana lazimtar zikiri mala'iku za su zo suna gaisa da shi akan hanya ko a cikin gidansa. Eh, lalle akwai hadisi na Hanzala bin Rabi cikin Sahihi Muslim da littafin Sunan Tirmidhi, kuma Imam An-Nawawi ma ya ambace cikin littafin sa na Riyadus Salihin a babun fil iqtisad. Wato Hanzala yake bayani kan cewa idan muna wajen manzon Allah yana tunatar da mu lahira da ainihin wuta da aljanna, sai muga kaman ga wutan nan ga aljanna muna gani. Amma idan mun bar wajen manzon Allah kuma mun koma cikin iyalanmu mun cakuɗu da su, sai zanto kuma mun manta wannan al'amari din, sai zanto wancan al'amarin ya shigaltar da mu. To wata rana shi Hanzala bin Rabi sai ya gamu da ainihin Abubakar bin Siddiq, Abdullah bin Usman, sai yake gaya masa, sai yake cewa lalle kuwa, sai yake cewa ai na zama munafiki tun daga abin da yake faruwa. Muna wajen manzo Allah ya tunatar da mu sai muga kaman gashi muna ganin aljanna da wuta, amma bar wajensa kuma sai mu shagaltu da wani abu. Ina ganin ni fa Hanzala na zama munafiki. To kashi sai suka je wajen manzo Allah sai suka gaya masa. Sai manzo Allah ce inda za ku dimanta a bisa yanayin da kuka kasance a wurina cikin zikiri da abubuwa masu kama da wannan, to da mala'iku sun zo akan hanya suna muku musafa kuna gaisawa da su. Sai manzo Allah ce sai dai lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci kuna yi, lokaci bayan lokaci ana zikiri, lokaci kuma a huta, wani lokaci a yi zikiri, wani lokaci a huta. Mun gane? To wannan haka ne. Wancan hadisi kuma shi ma na cikin Sahih Bukhari cewa in ka ambaci Allah a cikin jama'a, Allah zai ambace ka a jama'a da tafi jama'ar ka alkhairi. Wannan haka ne. To amma maganar da ake wani irin zikiri tukunna, dukkan waɗannan hadisai suna bayani akan zikirin da manzo Allah ya karanta, zikirin da manzo Allah ya karantar. Sannan kuma cewa cikin jama'a, wannan ba a nufin cewa sai an yi taro na bid'a na wazifa sannan kai zikiri cikin jama'a. Yanzu akwai zikiri da manzo Allah ya karantar ai in an yi sallah. Misali yanzu ba mun yi sallah magriba ba, an yi zikiri astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya dhal, wannan ba zikiri ba ne? Kuma ba cikin jama'a muka yi ba? Cikin jama'a muka yi ai. Ina ba ta mara ganewa. Amma batun bid'a shine a ware wani lokaci kuma a taro ana yin zikiri bisa baki ɗaya, ko kuma a samu wani a matsayin shehi yana ba da umarni. To wannan kaya kai kan kasan bid'a ce, ba da tushe, ba da asali a addini. To ana maganar zikiri na sunna, to shine ake bayani, shine fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun.
Ku ambace ni sai in ambace ku. Wannan zikiri ke na sunna, ba na bid'a ba. Mun fahimta da kyau? Sannan kuma cewa wahabiya in ana hailala suna guduwa, to kaga wannan ina gani kai kanka dai wanda ya gaya maka wannan magana ka san makarici ne. Tunda mu a nan in an ce alwahabiyya, wato wannan wani matsayi ne mai girma da ake ba Ahlus sunna. Wannan matsayi ne mai girma da yan bid'a suke ba wa Ahlus sunna, amma ba su sani ba. Domin idan aka ce alwahabiyya, idan ka duba wannan kalma ta alwahabiyya, dukkan wani kamun larabci ba inda zaka samu kalma alwahabiyya a rubuta ta, ba inda zaka same ta. To amma idan ka duba ta alwahabiyya bisa ma'auni na ilimin sarf, na ilimin tasarif, to sai ka ga nisbatun ce ilal wahhab, tana dangantuwa zuwa ga alwahhab. Alwahhab kuma huwa Allah, shine Allah. Kamar inda ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Bi ma'ana wahabiyya mutanen Allah kenan, mabiya Allah. To kaga wannan daraja ce ka, to ya za a kuma mabiyin Allah, masoyin Allah kuma yana gudun hailala? Ka rushe kanka da kanka kenan. Mun gane ba? Saboda haka shi kansa lafazin wazifa din bid'a ne ai. Bid'a ne. Mun gane da kyau? Saboda haka ya kamata a fahimci ana maganar zikiri na sunna. Ahlus sunna su suke zikiri ma. A kore suna cikin zikiri. A yanzu mun ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi sallam. In mun ce qala Abu Hurairah, sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Kaga duk wannan mai zikiri ne, zikiri ne. Amma ana magana batun zikirin bid'a, to shine wannan ba kyau, ba kyau ake magana. Mun gane da kyau? Ko maganar zikirai na sunna aya ko littattafai ai da malamai suka rubuta. Zaka ɗauki littafin Amal Yawmi wal Laila na Imam An-Nasa'i, Amal Yawmi wal Laila na Ibn Sunni, littafin Al-Azkar na Imam An-Nawawi, littafin Tuhfatu Zakirin na Imam Shawkani, Al-Hisn Al-Hasin Ibn Al-Jazari, mun gane ba? Al-Kalim At-Tayyib Ibn Taymiyyah, Al-Wabil Sayyib Ibn Al-Qayyim. Dukkan waɗannan littattafai ne Hisn Muslim da aka rubuta take bayani kan zikiri na sunna tsantsa. To amma yanzu ka je kana lalime a baka wani abu wai kaza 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 sauransu, to kaga wannan duk shirme ne da bata lokaci, duk shirme da bata lokaci, ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka Ahlus sunna su ne masu son zikiri, domin su suka san zikirin, su suka san Allah, su suka san manzo Allah. Dan bid'a sakamakon bai san Allah ba, bai san manzo Allah ba, shi yasa bai zikirin sunna yake na bid'a. Amma inda ya san waye Allah, inda ya san waye manzo Allah, to zaka same yana zikiri na sunna ba na bid'a ba. Wallahu ta'ala alam.